أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يقوى جماعة المسلمين، Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. To, ‘yan uwa, Ramadan yana kusa, ‘yan watanni 2 dab ake da zuwan watan Ramadan mai albarka, watan alkunya, watan alkhairi, watan ibada, watan ayyuka na alkhairi, watan gafara, watan da dukkan wani bawan Allah yake alfaharin zuwansa kuma yake baƙin cikin rabuwa da shi. To, ‘yan uwa, al'amura suna ta faruwa a duniyar musulunci. Mafi yawan musulmai mun zama abin tausayi. Ba a son mu, mu kuma ba ma son kanmu. Ana yaƙar mu, mu kuma muna yaƙar kanmu. Da mutane suna bin koyarwar Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ba haka ba. Alƙur'anin ya zama masu karanta shi don Allah sun fara ƙaranci, sai masu karanta Alƙur'ani don neman girma ko don neman abin duniya. Hakikar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tana nema ta yi ƙaranci sai a baki. Sunnar ma'aiki ta koma neman kuɗi da kasuwanci. Malanta tana da girma, malanta tana da ƙima, malami abin koyi, malami abin sha'awa, malami abin girmamawa. Yanzu malanta ta koma 'yan duniya ne suke wasa da malamai kamar yadda 'yan bal suke wasa da ƙwallo. Yadda 'yan bal suke wasa da ƙwallo, wannan ya dake ta, wancan ma ya dake ta, haka malamai ko in ce almajirai suke nema yanzu su zama haka. Jahili ɗan boko, ɗan duniya, maimakon malami ya sa shi a turba mai kyau, ya nuna masa Allah ya ce, annabi ya ce, a'a, ɗan bokon ne ɗan duniya shi ke yawo da malami. Malanta ta koma kasuwanci ko kamfani. Idan yana da almajirai da yawa kamfani, in ba shi da almajirai da 'yan yawa kasuwanci, in shi kaɗai ne sai abin da hali ya yi. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magabata da suka gabata, abin da isa suke sawa a gaba, mai Allah ya ce, mai annabi ya ce. Yanzu akwai malamin da in ka taɓa shi, shi kaɗai ba zai rama kai da shi ba, sai ya hau mumbarin juma'a wajen ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Shi kuma a nan zai shashe, a nan zai rama. Ya bar huɗubar annabi ya ce, Allah ya ce, ya koma kansa ya ce shi aka yi wa kaza zai rama. Sannan yan uwa musulmi, duniya ta riga ta yi hawa, abin da ya rage gangara. Abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayyanawa sun fa fara zuwa ko sun zo, ko kuma sun bayyana a wani gari, garinku ne bai zo ba, ko sun bayyana a wata anguwa, a unguwarku ce abin bai zo ba.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana akan bayyanar zina, aiwa Allah fito na fito da saɓan Allah kamar zina, yau da ita ake ado, har ma abin ya kai rashin kunya yanzu ga fasikan mata da makamantansu, har ma yanzu suna tafiya umra, ka ga mace fajira marar kunya a masallacin manzon Allah tana bidiyo, tana faɗin wasu maganganun da ba su dace ba a gaban manzon Allah. Abin ya wuce maganar malaman anguwa ko malamin anguwa ko malamin da ya koya mata. Wannan ina magana fa da 'ya'yanmu 'yan uwa musulmi, ba ina magana su Juli ko su Ungozi ba ko su Fumulayo ko su Debora, ba da su nake magana ba. Ina magana ne da mai sallah. Rashin kunya har ya kai gaban manzon Allah. Mace tana bidiyo a Safa da Marwa, ko tana bidiyo a ɗawafi, ko tana bidiyo a gaban masallacin manzon Allah. Rashin kunya har ta kai nan gurin. To fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga wani bidiyo, amma ina musu addu'a waɗannan mata, Allah ka gafarta musu, Allah ka shirye su, domin shi fadar wa'azi ba gurin zagi ba ne, wajen wa'azi ba gurin baƙar magana ba ne, wajen wa'azi ba gurin zagi ba ne ko tsinuwa, a'a, asibiti ne. Mai ciwon kai ya zo, mai targaɗe ya zo, wanda ya kuje ya zo, mai karaya ya zo, mai ciwon ciki ma ya zo fadar wa'azi. Waɗannan mata na tausaya, ban yi ban ji haushinsu ba. Tana cewa bai za ki gaya min, na kwanta da ke, kin kwanta da ni, na tsotsi gabanki, kin tsotsi gabana, me za ki gaya min? Wannan a Madinar manzon Allah. Manzon Allah lokacin da yake magana akan maɗigo, sahabbai ba su ma san shi ba tukunna, wani abu ne baƙo, luwaɗi aka sani, namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace. Kamar yadda ayoyin Alƙur'ani suka zo magana akan labarin mutanen Annabi Luɗu, Alƙur'ani ya kawo wannan. Sai Annabi ya ce nan gaba al'ummata za su ƙara da maɗigo. A lokacin kun ga watakila ba a maɗigo, amma sai Annabi ya ce nan gaba al'ummata za su ƙara da maɗigo. Namiji yana kwanciya da namiji, to nan gaba mace za ta kwanta da mace ‘yar uwarta. Har ma Annabi ya ce za a yi kishi, namiji zai dinga kishin ɗan uwansa namiji, ya ce dan me ka je wajen wani, ko ya dake shi, ko su yi faɗa, ko su ɓata. Ita ma matar ta riƙi ƙawarta abokiyar kwanciyarta, kamar yadda namiji zai kwanta da ita, ita ma ta kwanta da ‘yar uwarta. Ita ma su yi kishi a tsakani, dan me za ki wajen wance? Wannan duka Annabi ya faɗa. To duk zafin mai wa'azi ba zai hana ba, kamar yadda lallashin mai wa'azi ba zai hana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nan gaba a shiraren al'ummata suna zaune a hanya, mace za ta zo ta wuce, wani ya tashi ya bi ta, ya je ya sadu da ita. Waɗanda suke tare da shi sun san ya bi ta ne don ya sadu da ita su yi zina. Idan ya yi zinar ya gama, jikinsa ko wanka bai yi ba, ya taho yana dariya, ya ba su labarin abin da ya faru, su ma su dinga yin dariya. Wannan Annabi ya faɗa. Wa'azin mai wa'azi ba zai hana a yi ba, lallashin mai wa'azi ba zai hana a yi ba. Mu roƙi Allah gafara, mu roƙi Allah afuwa, mu roƙi Allah ya rangwame. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, nan gaba al'ummata za su sha giya su canza mata suna.
A ce ba giya ba ce. Na taɓa ba ku labari kamar shekara 3. Yawace-yawace na da abokai iri-iri. Wata rana wani ya ce zai ja ni wani guri, wani babban kamfani a wani gari a cikin Najeriya. Babban mutum ne ya ja ni muka je na kallo, ya ce mu je can ganin da ake dafa kaza. Na je na ga yadda ake dafa wani abu, sai ya ce kuma a nan ake dafa giya. Wato tukunyar da ake dafa a yi lemo, ba zan faɗi sunansa ba, a ciki ne kuma ake dafa giya. Saboda haka giyar tana cikin lemon, lemon yana cikin giyar. Kuma za a yi giyar, amma a canza mata suna ba giya ba ce. Akwai giya ƙanana. Wata shekara Allah ya ji kan sarkin yamman Gombe, Alhaji Abdulkadir Baba Manu, mun je da shi Italy, za mu wuce zuwa Saudiya. Lokacin ina tsammanin lokacin da ake zaɓen Shagari da Awolowo. A cikin muna iya faɗin a room aka dinga hayaniya. To sai jirgin mai latti sai aka kai mu masauki. Sai muka je wani hotel inda aka sauke mu. Sai aka ɗauki, sai wani ya ɗauki wata alewa ta yara zai siya, sai wani ya zo ya ce masa kai musulmi ne? Sai ya ce wannan giya ce, kar ka sha, kar ka siya. Wato giyar aka sa a cikin alewa, alewa mai tsada ce, sai manyan mutane ne suke siya. Idan aka sha alewar daga ciki, to ruwan cikin giya ne. In ka ba 'ya'yanka suka sha, manyan mutane suna siya su ba 'ya'yansu, sai ga 'ya'yan suna ta tsalle. Su shi uban yana ganin 'ya'yan suna jin daɗin lemon ko alewar, amma ashe giya ce ƙarshe. Sun fara buguwa suna tsalle, shi bai sani ba. Haka akwai lemuka suna nan da yawa. Allah ya ji kan Bukar Mandara, Allah ya ji kan Bukar Mandara Zanna da Jima na Borno. Allah ya ji kan wani bawan Allah shi ma da ya rasu, sunansa ya ɗan kwanta min. An yi wani maulidi a Idi-Araba, a Idi-Araba ta Lagos. Aka haɗu manyan mutane sun zo maulidin. Wani ya je ya siyo lemuka na gwangwani, ya siyo lemukan gwangwani. Shi yana ganin ya fi ƙananan lemo tsada. Wallahi malam, ashe har da giyoyi a ciki. Ɗan uwa suka sha lemuka, aka sha lemo kuma aka daɗe ana karatun maulidi. Can dare giya ta motsa, za a yi musaffa. In ka ga yadda almajirai suka dinga zara ido ana karatu. Ba gari suka ce kai lafiya malaman nan, ashe an sha giyar gwangwani. To ƴan uwa, mu hattara, mu ji tsoron Allah. Duk abin da annabi ya faɗa sai ya zo. Akwai lemuna da yawa wallahi giya ne, amma ana ganin ba giya ba ce. Haka nan caca, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir. Giya da caca. Giyan nan ta baza ko ina sai inda Allah ya tsare. Haka nan caca, cacan nan a yi ta a ƙwallon ƙafa, cacan nan a yi ta a atamfa. Da caca wani ɗan kati ne ake yi, kowa ya kawo kuɗi a dinga ƙulawa. Muna yara dai haka muka gani ana yi da dai makamantan wannan. To cacar yanzu in ka ga yadda ake yin ta, abin ya ɓaci. Wanda zai shiga hotel sai ya kwana 5, 6. Ba da kuɗi ma ake yin ta ba, da cek na banki, kai yanzu ma da alert ake yin cacar. Mutane suna kuɗi da ita, suna kuɗi da ita, kuma zo su gina masallatai, makarantu, su taimaki marayu da marasa lafiya. To, tsakanin Allah da bawa dai ba a shiga. Allah ka yafe mana. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin maganganunsa masu albarka, nan gaba tafiya za ta yi tafiya, kare ni ɗan kwikwiyo, kare ɗan ƙarami, ƙaramin kare, Ƙaramin kare kana ba shi yaɗi, kana jefa masa nama yana binka, ya fi sauƙi zai maka biyayya fiye da ɗanka na cikinka. Ɗan naka na cikinka in ba kai sa'a ba, ba ka da kuɗi, ba zai maka biyayya ba. In kuma kana da kuɗin, mugun fata yake ma ka faɗi ka mutu ka hana shi sakewa. So yake ka mutu ya ci gado saboda ya samu ya sake. Ɗan kwikwiyanka zai ma biyayya da ɗanka ba zai maka ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk zafin mai wa'azi, duk lallashin mai wa'azi, sai an yi. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin maganganunsa masu albarka yana nuna nan gaba matan musulmi masu hali masu iko za su dinga yawo kasiyatin ariyatin ma'ilatin mumilatin. Irin wannan tufa sai gidan alhaji wani, sai gidan wani. Wannan nan a khalifa ne, a wakili ne, a alaramma ne, a gwani ne, a shehi ne, a alhaji ne, a honorable ne, a distinguish ne, a excellency ne. Irin wannan kayan sai gidan wani da wani. Amma Annabi ya ce, amma tsirara suke yawo, kasiyatun ariyatin. Ga tufan sun sa matan, amma tsirara suke yawo. Domin ana in ta juya baya ana ganin duwawunta yana rawa, in ta doso ka ana ganin nononta yana rawa, in ta taho gashin kanta yana waje. Har Annabi ya siffanta gashin kansu da tozon raƙumi, tozon raƙumin nan haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku tsine musu albarka don tsinannu ne, ku la'ance su don la'antattu ne. Kuma Annabi cewa ai suna fusgar hankalin mutane, in ta wuce kowaye kai, sai in Allah ya tsare ka sai ka waiwaya ka kalle ta. In ta taho sai ka kalle ta, dama kuma shaiɗan yana cewa ga ta nan, ga ta nan, sai ka ɗaga kai sai ka kalle ta. Ko ka sun da ka shaiɗan sai ce sake kallon ta. In kuma ta juya sai ta ce juya. Ita kuma tana ganin lalle ana kallon ta. In ta wuce sai ta ɗan waiwayo ta ga wai kuwa ana kallon ta ɗin, wai kuwa ana kallon ta ɗin. Don in an jima ko gobe ta ci gaba da wannan. ‘Yan uwa musulmi, mai yawaita istighfari da salati ga Annabi Muhammad. Annabi ya faɗi wata shirku, wani shirku. Annabi ya faɗi wani shirku, ya ce a cikin shirkun da mutane suke yi, riya, yin abu ba don Allah ba. Mutum ya ɗau Alƙur'ani cikin dare misali, ya sa lasifika ƙarfe 3 dare, ya hana mutanen unguwa bacci don a ji shi. Kuma don idan gari ya waye wani ai jiya ai mun sha karatu jiya ba mu bacci sosai ba, wai don a ji shi. Ko ya zo cikin jama'a ya nuna don a ji shi, don a san shi. Ko kuma ya ba da wani abu, ya ɗauko ₦10 zai bayar misali, sai ga ana kallonsa, sai ya ɗauko ₦1000 sai ya bayar. Riya, shirku ne wannan. Riya ce, sunanka ya mayaudari, ya sha sha sha, ya mugu, ya mai yaudarar mutane, tafi ka karɓi ladanka wajen wanda ka yi. Alƙiyaman ta tsaya ba ladan. Haka da kai ₦10 Allah, sai ga ana kallon ka, sai ka ɗauko 1000, shedan. Goman da ka ɗauko Allah sai a baka lada. Da ka zarce da hannunka ka ɗauko 1000 don a gani a faɗa, in alƙiyama ta tsaya Allah ce ka je ka karɓi ladanka wajen wanda ka yi domin su. Annabi ya yi bayani, wannan sai ya tabbata, sai dai mu roƙi Allah gafara. To nan nake jan hankalin 'yan uwa almajirai, Wa'azi yanzu ba wa'azi ba ne maganar ayi izala, maganar ɗariƙa, an wuce nan, ƙauyanci ne ma. Mu tsaya mu koya wa mutane sallah. Tafi kasuwa ga yadda ake sallah. Je ka masallacin kasuwa da masallacin tasha, ka ga liman, ka ga masu bi. Yadda za ka ga direba birkitacce da birkitaccen fasinjoji da direba na gari da fasinja na gari, haka in ka tsaya wani masallacin ta kasuwa ko na tashar mota za ka yi kallo, za ka tausaya ma 'yan uwanka. Haka ake sallah kuwa? Haka ake yin ta? Haka ake sallah? Wani ya yi sallah gaban wani bawan Allah, da ya sallama ya tambaye ce, bawan Allah, haka kake yin sallah? Ya ce haka nake yi. Ya ce shekara nawa kana sallah? Ya ce 40. Ya ce kai bawan Allah, da ka mutu akan yadda kake sallar nan, da baka mutu akan tafarkin Annabi Muhammad ba. Ya zaunar da shi, ya koya masa yadda ake sallah. Ba mu iya sallah ba. Yanzu abin da yake gabanmu, mumbarin juma'a. Da juma'a tana da maiƙo, masallacin juma'a yana da maiƙo. In ka sha shi wato har sai ranar juma'a ta kewayo kana sha. Yanzu masallatan juma'a yawan da suka yawan masallatai da ƙarancin makarantu, yawan masu karatu da ƙarancin malamai, yawan masu karatu da ƙarancin malamai. Yanzu a unguwa ɗaya akwai masallaci 10, ga lasifika, ga fankoki, ga shimfiɗa mai kyau, ga tayil. Amma leƙa makarantu na unguwa, daga tabarma sai karyayyen banci, sai karyayyen banci, sai tsimman tabarma. Kujerar da malamin da zai koyar da addini yake zama ba ta da kyau, sai ya haɗa ta da bango. Kuma daga makaranta ake koyon zuwa masallaci, ba daga masallaci ake koyon zuwa makaranta ba. A'a, daga makaranta ake koyon zuwa masallaci. Sai ka yi karatu sannan ka iya zuwa masallaci. To ‘yan uwa, yanzu wa'azi gaba ɗaya, idan mutum yana wa'azin sallah sai ka ji masallaci shiru. In yana wa'azin azumi sai ka ji masallaci shiru. Idan yana wa'azi akan zakka ko aikin hajji sai ka ji masallaci shiru. Idan ya wa'azi akan ‘yan izala, in mai ɗariƙa ne, sai ka ji ka Allahu Akbar. Idan ya wa'azi akan ‘yan ɗariƙa, in mai izala, sai ka ji Allahu Akbar, sai masallaci ya luɗe. Idan ma ya wa'azin ya ji an yi shiru sai ce a takabir, sai ka Allahu Akbar, Allah ya taɓa yan ɗariƙa ko ya taɓa yan izala, a takabir sai a kafa. Yan uwa musulmi, ba haka koyarwa manzon Allah ta zo ba. Duk abin da muka yi na da mu rushe shi, afallahu amma salafa, mu dawo kan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ga duniya ta shiga jagwalgwalo, musulmi sun zama abin tausayi. Duk inda ka ji an yi kisa an yi mutuwa musulmai, duk inda ka ji an yi kisa an yi mutuwa musulmai, ko ina musulmi ya game da wuta da bala'i. Kuma ba mu da gata, kuma mun kasa haɗa kan waje ɗaya. Masallacinka daban, masallacina daban, makarantata daban, makarantarka daban. In wannan masallaci aka yi sallah aka fito yana hararar wannan masallacin, wannan masallacin aka yi sallah yana hararar wannan masallacin. Kai, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka tsare mana lafiyar mu da imanin mu, Allah ka tsare mana addinin mu da mutuncin mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Iyayenmu da malamanmu na asali, Allah ka saka musu da alkhairi. Sun mutu ba su ga baƙin ciki irin na yanzu ba. Sun mutu ba su ga baƙin ciki irin na yanzu ba. Allah ya musu gafara. ‘Ya'yanmu Allah ke musu albarka. Allah ya gyara zukatanmu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sai mako na gaba in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.